بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka na Litinin daren Talata, wanda yayi daidai da 29 da watan Zulhijja, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 17 da wata na 7 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Adda'u wad-Dawa, wanda wani suka fi sani da cewa Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa mai tarin albarka, wanda yau za mu tashi darasi na 18 ko 17 da ikon Allah subhanahu wataala a jerin darussan da muke gabatarwa, wanda wannan shine karatun farko bayan tafiya hutun babbar sallah, da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa muna, kuma kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna nan akan bayanin da mali yake muna akan abun da ya shafi ruduwa da kai da wasu daga cikin ɗan uwa, musamman ma waɗanda ba jahilai ba ne, sun yi karatu na addini, suke ruduwa da wasu ababe, wanda malam can ya ga mana cewa akwai wasu ababe guda biyu wanda ya kamata mutun ya sani, wanda da su ne yake samun cin nasara a wannan rayuwa ta duniya da ma rayuwa ta alkiyama. Abu na fari, mutun ya san menene ke jayo alkhairi kuma ke jayo sharri. Wannan abun kowanne mutun ya akwai bukatuwar kasansa, kasan wani ababe ne ke jayo alkhairi wa dan annabi Adam, kuma wasu ababe ne idan mutun ya aikata yake jawo makansa sharri a rayuwa. Wannan kuma yana faruwa ne ta hanyar ababe guda uku da malam yayi bayani. Abu na farin ya kuma mu littafin Allah subhanahu wataala, abu na biyu sunnar annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, abu na uku kuma watan tarihi na magabata da aka bayar domin ya zamanto izna gare sa. Sai abu na biyu da malam yayi bayani shine mutun ya nisanci abunda rayuwarsa take ruduwarsa da shi, domin wannan rayuwar tana gafalar da mutane. Shi yasa ai Allah subhanahu wataala ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda zai iya control kin rayuwarsa, ya hana son ransa akan bin son zuciyarsa, to Allah yake cewa kuma bayan ya ji tsoron sa, to aljanna ce makomarsa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mun kwana akan mala faɗi maliki cewa qalu wa huwa la yarda an yakuna fi an-nari ahadun min ummatihi, wa hadha min aqbahi al-jahli wa abyan al-kadhib alayhi. Suka ce maliki wa minhum, daga cikin rudadu wanda zuciyarsu da kuma shedan su rudatar da su, man yaghtaru bi fahmin fasidin fahimahu huwa wa adrabuhu min an-nusus min nusus al-Qur'ani was sunnah. Daga ciki akwai waɗanda suka rudu Da mummunar fa'inta ta addini wanda ya fa'ince ta shi da tsararsa daga cikin nassin Alqur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fattakalu alaiha, sai suka yi ruko da wa'annan hadisan da kuma ayoyin da suka fa'inta a birkice. Kattikalu ba'duhum ala qawlihi ta'ala, kamar yadda wasu daga cikin su suka dogara tawakkali na ƙarya akan zancen faɗin Allah da yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai baka ya kai annabin Allah, fatarda, sai ka ji kayar da ka gamsu. Wanda wannan a ƙarshen wannan ayar malamai suna hakaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wata rana da ya tuna halin da za a kasance a gobe alkiyama, annabin Allah ya fashi da kuka, yana kuka. Sai Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibril a gunsa ya tambaye sa me ya sanya sa kuka. Yace ka tambaye sa ya kai mala'ika, wa rabbuka a'lamu, amma ubangijinka ya san meye. Sai yake tambaye yake cewa halin al'ummarsa shine. Sai Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wanda da sannu ubangijinka zai baka har ka yarda. Wanda idan aka je kiyaman za a bashi damar ya ceci al'ummarsa daga huta zawwa aljanna. Wanda kuma ba shi ba, mafiya dukkanin annabawan Allah baki ɗaya, kowane annabi sai Allah ya ba sa ceton al'ummarsa, sai dai al'ummar manzon Allah ta fi yawa agun ceto. To da suka fahimci wannan ayatun da Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Allah zai baka, fatarda, kuma zaka yarda. To shi suka ce wa huwa la yarda an yakuna fi nari ahad min ummati. Shi kuma ba yadda za a yi manzon Allah ya yarda ya gamsu a ce ga wanda daga cikin al'ummar sai na cikin wutar jahannama, saboda manzon Allah yana tausayawa al'ummar sa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Game da masu imani, annabin Allah mai tausayawa ne, yana tausayin bayin Allah subhanahu wataala. To yana son al'ummarsa, to ba zai yarda ba a ce ga wani daga cikin al'ummarsa yana cikin wutar jahannama. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya musu raddi, ya ce wa hadha min aqbahil jahl, wannan cikin jahilcin ma wannan mummuna ne, ba kyakkyawa ba. Yace min aqbahil jahl, sifa ala wadni af'al, ina daga cikin mafi munin jahilci mutun ya fahimci ayar Alqur'ani a irin wannan fahimtar. Yace wa abyanil kadhibi alai, kuma wannan kusan ƙarya ce mafi fitowar filin ƙarya ga aka dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu yarda bima yurdi rabbahu, domin shi annabin Allah yana yarda ne da abin da Allah yake yarda da shi, abin da Allah yake so, to da wannan abun ne manzon Allah yake ƙauna. Wallahu ta'ala yurdihu ta'dhibu az-zalamata wal fasqa wal khawana wal musirrina 'ala al-kaba'ir. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gamsu, ya yarda akan ya azabtar da az-zalama, zalimai masu yin duk wanda yayi zalunci, to Allah subhanahu wataala ya yarda makansa a azabtar da shi. Mu jama'a mun fahimta. Wal fasaqa, da kuma fasikai da suka doge akan fasikanci. Idan aka ce fasikanci shine irtikabin wani abu daga cikin sabon Allah subhanahu wataala. Yanzu kun ga misalin kamar zina ba kafirci bace, fasikanci ce. Shan giya ba kafirci ba ne, fasikanci ne. Shan taba ba kafirci ba ne, fasikanci ne. Jama'a mun fahimta. Sata ba kafirci bace, fasikanci ne. To wayannan fasikan Allah subhanahu wataala ya yarda da yami ya azabtar da su. Wal khawana, da kuma masu jam'u kha'in, maciya amana, masu cin mayaudara. Wal musirrina alal kaba'ir, da kuma suka doge akan sabon Allah subhanahu wataala. Al khawana wala Allah ya kasance wal suka kha'inci Allah subhanahu wataala, domin akwai yaudarar Allah, kamar da Allah ce ya alladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun. Yaudarar Allah subhanahu wataala shine kamar ka kai abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ka amma ba dan sa ba, ka yaudari kanka.
Ka yaudari kanka ne ka yaudara a wannan ɓangaren. Abu na biyu, yaudarar bayun Allah subhanahu wataala, mutun ya yarda ka kuma ka kha'ince sa, ka yaudare sa. To in ka yaudari mutum a irin wannan ya ce Allah ya isa, to Allah subhanahu wataala sai ya maka uquba sakamakon wannan abun. To shine malike cewa wal musirrina ala al kaba'ir, da kuma masu dagewa, masu dogewa, su nace. Kusa akwai masu nacewa akan sabon Allah. Mutun ya san abu laifi ne amma ya tai ya dage. Akwai wanda yana yin laifi bai san ko laifi ba ne, amma muttun ka san laifi ne kuma ka dage akan sa, to laifinka yafi muni bisa wanda shi bai sani ba. Shi wanda bai sani ba Allah yana masa uzuri na bai sani ba, amma kai da ka sani ka aikata to baka da uzuri gaban Allah subhanahu wataala. Shi yasa ai Allah ya faɗa game da ire-iren waɗannan mutanen ya ce fala yu'zanu lahum fayatadhirun, fala yu'zanu lahum faya'taziru, sace wailu yawma idhin lil mukaththibin. Ba za a ma ba su dama ba gaban Allah ba za su ka hanzari, saboda sun san abun da suka yi laifi ne kuma suka aikata. Sai Allah ce kore na azaba ya tabbata wa masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala. Malace fahasha rasulahu, Allah ya tsare annabinsa, Allah yarda bi ma yurdi rabbahu. A ce ga annabin Allah yana son abin da Allah baya so. Allah ya kare, Allah ya tsare manzon Allah, ba za ta yi ba annabin Allah ya so abin da Allah baya so. Duk abin da kaga manzon Allah yana son sa, to Allah subhanahu wataala yana son wannan abun. Idan aka ce maka manzon Allah baya son kaza, to Allah subhanahu wataala shi ma baya son wannan abun. Haka ba yadda za a yi manzon Allah yaki abun da shi Allah subhanahu wataala yake so. Malace bima yurdi rabbihi rabbuhu subhanahu subhanahu tabaaraka wataala. Malace wakattikali ba'duhum ala qawlihi, wasu daga cikin kuma sun dogara da faɗin Allah subhanahu wataala, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ay ubangiji subhanahu wataala yaghfiru dhunuba jami'a, tabbas yana gafarta zunubai baki ɗaya. Da Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba, kaga Allah ya kawo harfu nasbin wa tawkid inna, sai kuma ya ce yaghfiru dhunuba, sai kawo al-ma'rifa. Ashe dukkanin wani laifi da mutun zashi to Allah zai gafarta, kuma jami'an sai ya tawkidi ya ce baki ɗaya, dukkanin wani laifi da mutun zai aikata to Allah subhanahu wataala yana gafarta sa. To wasu daga cikin ɗaliban ilimi da malamai sai suka fake da wannan ayar cewa duk abin da mutum zai aikata na laifi to Allah subhanahu wataala mai gafara ne, saboda ya faɗa ya ce qul ya ayyuhal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Yace ya ku wanda suka yi banna wa kawana suka ketara iyakar da Allah ya tseda su akai, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke sarai daga rahmar Allah subhanahu wataala cewa idan kun mutu za ku je huta Allah ba zai gafarta muku ba. Allah ce a'a, idan kun yi laifi ku roki Allah gafara, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku roki gafarar Allah subhanahu wataala ko ku roki Allah ya gafarta muku. Haka Allah yake so ko? To kar ku sa cewa duk abin da za ku yi na laifi Allah ba zai yahe muku ba. Sai ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Malaka ce wa hadha aidan, wannan ma wannan fahimtar cewa mutun ya dage akan sabon Allah, ya riƙe ya ta sabon Allah bisa ya san kuskure ne, malaka min aqbahil jahili, wannan ma tana ga cikin munin jahilci. Kusan jahilai kala kala ne. Akwai wanda ke jahili ne, jahilcin nasa bai kai kololuwa ba. Akwai wanda kuma mafi girman jahilci shine mutun ya fahimci ayar alqur'ani birkice, ba yadda magabata suka birkice suka fahimce ta ba. Shi a fanni na shari'a ana istinbati, ana kama shari'a ne a hurare guda huɗu, wanda idan ba nan ba ne to ba a karɓar shari'a ba daga hurare wanda ba su ba. Da farin duk abin da zaka faɗa to ya kasance daga littafin Allah subhanahu wataala ne, kuma wannan abun da ka fahimta a littafin Allah ya kasance bisa fahimtar magabata na gari. Ya zamanto abun da ke da ka fasara ayar alqur'ani mai girma to an samu cikin salafus salih wanda ya fasara ta haka. To in ko kai zaka fassara ta anaka fahimtar, to malamai suna ganin kai baka kai a matsayin fassara alqur'ani mai girma ba.
Domin fassara alqur'ani kace zaka fassara ya fassara qur'ani ya kashi kashi kashi. Akwai at-tafsirul qur'an, at-tafsirul qur'an, at-tafsirul qur'ani bil qur'an, fassara qur'ani da alqur'ani, fassara qur'ani da alqur'ani. Akwai at-tafsirul qur'ani bis sunnah, fassara qur'ani da sunnar manzon Allah. Sannan kuma akwai at-tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba, fassara alqur'ani da zancan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, shine at-tafsirul qur'ani bi aqwalil as-sahaba al-ma'thur. Sai kuma ɓangare na biyu shine yanqasimu at-tafsir ila at-tafsir bir-ra'yi al-mahmud wa bir-ra'yi al-mazmum. Ana fassara qur'ani ta hanyar ar-ra'yi, ta hanyar mutum fa'intarsa, shi ma akwai ka'idodi, ya kasance ar-ra'yul mahmud, ra'ayi ne wanda yake gamsashe, wanda magabata sun tafi akai. Ya zama to qur'ani da zaka fassara, zaka ciro aya akai, yadda zaka fassara ayar alqur'ani, to an samu magabata sun fassara ta a wannan zancen. Ina fatan mun fahimta. Abu na biyu, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan annabi ingantattu. Domin akwai hadisai na ƙarya, akwai hadis wanda akwai abin da ba ma hadisai ba ne, kuma mun taso an gina mu akai. Zaka ga a islamiyya wasu ana ta karanta su wanda ba hadisi asalin su ba hadisai ba ne, ƙaryaki da aka danganta su da annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai hadisai ingantattu, alal aqall ka iktifa'i da kace Bukhari da Muslim, ko Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisi irin su kutubu sita, duk da su ma yanzu an samu malaman takhriji sun yi takhrijin hadisan, wanda ko a wani littafi ne za a ce maka wannan hadisi sahihi ne ko hasanun ne ko hasanun li ghairihi da makamantan wannan. To abu na uku kuma, bayan alqur'ani, bayan hadisi, sai al-ijma'. Taron malamai sun tattaro akan mas'ala, sun yi fa'inta guda akai. Wannan duk da ana samu akwai a cikin fuqaha akwai mas'ala khilafiyya, kuma akwai mas'ala muttafiq al-muttafiqatu alaiha, akwai mas'ala da an yi ittifaqi akai. To ana buƙatar ijma'in malamai akan mas'alar. To kuma abu na ƙarshe shine al-qiyas. Qiyasi kuma jama'a ba kowa bake yin qiyasi. A suka ce in zaka yi qiyasi a addini, to alal aqali zaman to ka haddace Qur'ani, ya zama maka kamar Fatiha. In zaka yi qiyasi, to Qur'anin kai zaman to maka kamar Fatiha ɗaya kenan. Sannan kuma ka zaman to ka ƙware a wajen tafsirin shi alqur'ani, ka san ma'anarsa, ba haddacewar kadai ba, a'a, ka san ma'anar alqur'anin karan kansa. Sannan kuma abu na uku, ya zama to kana da ido game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na huɗu kuma ka karanci ilmu tafsir. Abu na biyar, ka karanci abin da ake cewa fiqhu da kuma usulikinsa, musamman ma ka karanci usulul fiqh. To ta wannan ɓangaren ne zaka iya samun kai istinbadi, bugu da ƙari, ya zamanto gogage, ka goge a ɓangaren ilimin lugha, ya zamanto adab, idan aka shiga cikin adab kai adibi ne, sannan kuma baligi, sannan kuma nahawi, sarfi, ya zamanto duk wa'annan ka duk inda aka shiga cikin ɓangaren ilimi kana da ido akai. Amma kad a ɗauko kalma tasrifin ta ya gagare ka, kuma kace zaka yi istin, zaka yi qiyasi, kaga an samu matsala, sai zamanto larabci ma baka fahimce sa ba. Allah ya datar da mu. To wa'annan shine malaka cewa ina daga cikin mafi munin jahilci. Fa inna shirka dakhilun fi hadhihi al-aya. Malaka shirka tana cikin abunda tana cikin wannan ayar, ta shiga cikin wannan aya. Fa innahu ra'su dhunub, fa innahu ra'su dhunubi wa asasuha. Domin ita shirka ita ce watan ololuwar zinubai. Duk wani zinubi a duniya to ubansa shirka ce. Duk wani laifi a duniya to bai kai matsayin shirka a wajen Allah subhanahu wataala ba. Sannan kuma shine tushen kowane laifi. Shirka shine tushen kowane laifi. Wala khilafa anna hadhihi al-aya fi haqqi at-ta'ibin. Malaci ba saɓani gun malaman tafsiri cewa wannan ayar da Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, to tana bayani game da waɗanda suka tuma Allah subhanahu wataala. Ma'ana idan aka samu mutun yana shirka sai ya mutu bai tuba ba, to baya cikin wanda inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk wanda ya kuskura ya mutu da yana shirka wa Allah subhanahu wataala, to Allah ba zai gafarta masa ba. Amma muddin mutun zai yi abin da zai aikata na sabo, Kuma ya roki Allah subhanahu wataala, ya nemi Allah gafara, ya tuba. Idan ka ce tuba, domin akwai bambanci tsakanin al-istighfar wa tauba. Shi istighfar kace astaghfirullah wa atubu ilayh, kamar kana roƙon Allah gafara ne akan abin da ka sani ko baka san shi ba, wanda kai ka sani ko baka sani ba. Amma idan ka ce at-tauba, abu ne wanda kai ka san kana aikata shi, ka san kuma laifi ne, to sai kake roƙon Allah ya yafe maka wannan abu. Ko kun fahimta? Amma shi istighfari takan yi wa kai istighfari Allah ya yafe maka laifin da kai baka ma san ko kai shi ba. Amma shi tuba to shine sai in mutun yayi laifi, sai in mutun ya san yayi laifin ne, to zai roki Allah subhanahu wataala ya yafe masa, sai Allah ya yafe masa. Sabanin istighfari, ko baka yi laifi baka san da laifin ba, zaka iya roƙon Allah ya yafe maka. Shi yasa ya ai aka sunnanta mana yawaita istighfari, saboda dan annabi Adam baya nisanta da kurakurai a rayuwarsa. To malai ce wannan ayar fa da Allah ya ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, tana bayani ne watan akan waɗanda suka tuba. In mutum bai tuba ba to baya cikin sa. Idan mutum bai tuba ba to baya ciki. Kuma tuba mai zaman to tuba ne daga tace, ya zaman to taubatan nasuha, kamar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Kutuma Allah subhanahu wataala tuban da ba a garwaya sa da wani abu, wanda in ka tuba ka san ka tuba, sai dai a tabi wani laifi ba wannan laifin ba. Malike cewa fa innahu yaghfiru kulla dhanbin lit-ta'ib min ayyi dhanbin kana. Shi Allah subhanahu wataala yaghfiru kulla dhanbin, yana gafarta kowane irin laifi, lit-ta'ib da wanda ya tuba, min ayyi dhanbin, daga kowane irin zunubi ne. Duk wanda zai laifi, duk munin zunubin, in har ka gano cewa abin da ka aikata laifi ne kuma ka roki Allah gafara, to Allah zai gafarta maka. Yanzu misalin da Kirista zai tuba ya bar abin da yake yi na munin aikin da yake aikatawa na hada Allah subhanahu wataala da wani abin bauta. Ka dibi irin munin abin da Kiristoci suke yi, wanda har Allah ya ce takadu samawati yatafattarna wa tashaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Saboda fadar da suka yi kawai, Allah ya ce sama ta kusa ta tsagi. Amma wallahi alazim da Kirista zai ce ya gano abin da yake yi na Kiristanci kafirci ne ba gaskiya ba ne, ya tuba, Allah ya yahi masa, wallahi Allah zai yahi masa, kamar bai taba yi ba. Kai kankat duk duniya ba wanda ya kai Abu Jahal nuna kiyaya gawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. To da za a ce maka Abu Jahal kafin ya mutu ya roki Allah gafara, wallahi Allah zai gafarta masa. Duk abin da zaka aikata, Fir'aunan nan fa da muke jin tarihin sa, da ya tuba gabanin mutuwa ta zo masa, wallahi Allah zai yayi masa. Innamat tawbatu 'alal ladina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Allah yana shirye da ya yafe wa dan annabi Adam, amma idan mutun ya kuskura ya mutu bai roki Allah gafara ba akan abin da yake na laifi, to baya cikin wannan ayar. Daka yana tahtal mashi'a, yana ƙarƙashin ganin damar Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara la. In Allah ya ga dama ya azabtar da shi, in Allah ya ga dama ya azabtar da shi. Amma ba shakka shi mushriki kam, in dai shirka ce wa Allah, to ba shakka kawai in ya mutu bai tuba jahannama za ya tafi, bi nassil kitabi was sunna. Allah ya datar da mu. Mala ya ce walau kanat al ayatu fi haqqi ghairi at-tabi'i at-ta'ibina la batalat nusus al-wa'id. Da a ce wannan ayar tana bayani ne ta shafi waɗanda ma ba su tuwo ba, to da ayoyin da suka zo suna bayanin azabar Allah subhanahu wataala da duk su an roshe su, da gaba duk an shafe su, da sun lalace. Da Allah yake ta bayani, misali kamar da Allah yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To malam Jabir, inda a ce wannan ayar inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a ta shahi kowa da kowa, ba har wanda bai tuba ba, to sai a ce wannan ayar ba ta da amfani cikin Alqur'ani mai girma. Me amfanin kawo ta in dai ko ka ci ka mutu Allah ka je kiyama kuma Allah zai yahi maka? To me amfanin kuma a kawo ta cikin Qur'ani? Shine malam yake so kun ga raddi na ilimi, wannan shi ake ce ma raddi ilmi, ba aka a raddi ne malam yake musu ta hanyar ilimi.
Ta hanyar kuma a jayo hankali ka gano Allah yayi alƙawalin mutane da yawa zai musu azaba. To da a ce wannan ayar inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, to me amfanin a kawo bayanin azaba a cikin alqur'ani cewa za a yi musu wani azaba, za a yi wani, me amfani? Mun fahimta? Ashe kaga wannan tana bayani ne kawai sai wanda ya tuba cikin masu laifin ma, sai wanda ya mi, wanda ya tuba. Ya Allah ka taimake mu da tuba kakin mutuwar mu. Allah ka arzita mu da tuba gabanin mutuwar mu. Mala ya ce wa ahadith ikhraj qum min al muwahhidin min an-nar bishafa'a, da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke bayanin cewa za a fitar da wasu mutane min al-muwahhidin, cikin masu tauhidi, su ne al-muwahhidin, masu kadaita Allah subhanahu wataala, min an-nar bishafa'a la batalat, cewa za a fitar da wasu mutane daga cikin jahannama ta hanyar ceto a kai su aljanna. To da bata da ba wa'annan hadisan ba sa da amfani, me amfanin kawo su? A ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya mutu a zuciyarsa akwai ƙwayar azzarra na tauhidi na imani ko, to zai shiga aljanna, ba zai shiga, ba zai dawoma a cikin wuta ba. Akwai mutanen da Allah zai kai su a jahannama ai musu azaba bisa dalili na wasu laifukan da suka aikata. Daidai iya laifinsu, dukkanin gangar jikinsu za a kona su, amma banda goshi su, inda suke dora goshi suna bautawa Allah subhanahu wataala. Dalili a zuciyarsu akwai ikhlasi, sun yi dan Allah. In akwai tauhidi a zuciya mutun ya mutu, to koda zai shiga ko ya shiga huta sai an fitar da shi. Allah ya sake halittar su, a tsamo su daga hutar jahannama kai su aljanna. Shi yasa wallahi ba abunda ya kai tauhidi a duniya. Kare ta Allah, duka mazancin a nan ne yake, duka zancen a nan ne yake. So dai kan duk wanda ya mutu da tauhidi, duk wanda ya mutu da tauhidi, to ba yadda za a yi dawo cikin wuta, babu. Allah zai sa shi ina, zai sa ya sha aljanna. Koda ko an kai shi za a masa azaba daidai abunda ya aikata da laifi. Jama'a mun fahimci karatu? To da haka da a ce wannan ayar da wanda ya tuba da wanda bai tuba duk ta game, to kaga ba buƙatar a kawo bayanin azaba da cewa kuma za a ceci mutane a kai su aljanna. Gashe ta yashfa'u yawmal qiyamati thalathatun wa thalathun, mutane guda suna ceto a ranar tashin alkiyama. Al-anbiya, annabawan Allah za su yi ceto, sannan kuma washuhada, haka shahidai za su yi ceto, sannan wal ulama da kuma malamai. Kuma alqur'ani yana cewa mala'iku za su yi ceto, har Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Daga cikin su akwai mala'iku, sannan kuma akwai abun nan, akwai alqur'ani, akwai azumi, duk yana ceto. Kaga duka wayannan ababen za su yi ceton wayanda suke huta ne ba a kai su ina, a kai su aljanna. Malace wa hadha inma utiya sahibuhu min qillati ilmihi wa fahmihi. Wannan fa yana nuna cewa ashe ma'abuci wannan fa'intar an bashi ƙaramin ilimi kadan ne, baya da dogon ilimi, wa fahmihi kuma bai fahimci karatu ba. So tari mutun zai ta karatu amma baya fahimta. Karatu daban, fahimta daban. Kana aika karanci abu baka fahimce shi ba, kuma kana aika fahimci abu baka karance shi ba. To wanda yafi shine wanda kuma aka ba ga karatun kuma ga fahimta. To Allah ka ba mu karatu kuma da fahimta, kuma mai amfani mai albarka. To malike cewa fa innahu subhanahu ha huna ammama wa atlaqa wa ulima annahu arada tabi'in. A wannan ayar ta gabata Allah subhanahu wataala ammama ya gani, wa atlaqa kuma sai ya saki cewa inna Allah yaghfiru dhunuba, Allah yana gafarta zunubai jami'an baki ɗaya. Kaga duka Allah ya tattaro zunuban baki ɗaya. Sai wala ce to fa ulima annahu arada tabi'in. Anan fa duk mutum mai lafiyayyen hankali da tunani zai iya gane cewa ashe ana bayanin waɗanda suka tuba ne, ashe wanda bai tuba baya cikin wannan garabasan. Sai ma ce wa fi suratin nisa khassasa wa qayyada. A suratul nisa kuma Allah ya kebance kuma sai ya takaita abun, ya ce inna Allaha la yaghfiru dhunuba, ay inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta duk wanda ya hada shi da wani, duk wanda ya hada Allah da wani abun bauta, Ya mutu bai tuba, to Allah baya gafarta masa. Sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta abunda bai kai shirka ba shi ma liman yasha, da wanda Allah ya ga dama. Ba kowa ba ne Allah zai gafarta ma, wanda shi Allah ya ga dama. To kaga a ce mutun yana tahtal mashi'a, shi ma akwai matsala ko? A ce mutun yana cikin tahtal mashi'a, to akwai matsala. Allah ya datar da mu. Sai mali yake cewa fa akhbara subhanahu annahu la yaghfiru shirk. Allah ya ba da labarin cewa shi baya gafarta ba wanda ya mutu bai tuba yana shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, to Allah baya gafarta masa. Wa akhbara annahu yaghfiru ma dunahu, kuma ya ba da labarin cewa idan laifinka bai kai shirka ba ka mutu, Allah yana iya gafarta maka shi, ko da baka yi ni ba, baka tuba ba. Amma in ya kai shirkan, to Allah subhanahu wataala baya gafartawa. Walau kana hadha fi haqqi at-ta'ib lam yufarriq bayna ash-shirki wa ghayrihi. Da a ce wannan ba zancan ba ana zance ba ne na kan wanda ya tuba, to da Allah bai bambanta tsakanin shirka da wani sa ba. Da ana zance ba zancen wanda ya tuba ake zance, to da Allah ba amfanin ya kawo shirka da maka da wani shirki a cikin wannan ayar. Sai mala ce waqtirari ba'd al-juhali biqawli, kuma da wasu ruduwar wasu daga cikin jahilai da fadar Allah subhanahu wataala da Allah ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai dan ya kai mutun, ma gharraka, mi ya rudar da kai, bi rabbikal karim, game da bin ubangijinka wanda yake alkarim mai karanci. Ya kai dan annabi Adam mutun, menene ya rudar da kai game da bin Allah subhanahu wataala? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Wanda ya halice ka, alladhi khalaqaka, wanda ya halice ka, fasawwaka, kuma ya daidaita ka, fa'adalaka, kuma Allah ya saita ka, ya sanya komai a inda ya dace. Yace fi ayi suratin ma sha'a rakabak, a cikin kowace sura da ta kamata shi Allah ya daidaita ka akai. Kaga Allah ya kai mai karanci, Allah ya baka labarin abun da duk duniya ba wanda ya isa maka wannan abun sai shi. Halitta daidaita kai ya muka sanya kowace gaba inda ta kamata da shi. Kaga idanu suka dace da kallo, hannu ya dace da ɗauko abu, ko kafa suka dace da tafiya. To da ba Allah ba ne zai halittar ya yi halittar da an samu matsala. Wala Allah sai a samu zamanto far accident wani sai kawai a ce ai hannu zai dinga kallo, amma sai Allah ya sai idanu suke kalla kuma suke zume. To wasu daga cikin jahilai da ma yaga su ba ya ce jahilai saboda ba su fahimci abun ba, suka riƙe wannan ayar kamar wai idan aka je kiyama Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, fa yaqulu karamahu, sai ce ya Allah ƙarancin ka ne ya rudar da ni. Ƙarancin ka, saboda kai mai karanci ne, shi yasa na rudu na ta abun da na ga dama. To malai ce wannan jahilci ne, malai na zo ya ce wannan jahilci ne. Wa yaqulu ba'duhum innahu laqana al-mughtarra hujjatahu. Wasu daga cikin suke cewa ai shi Allah ma ya baiwa wanda yake rudadde ya ba sa satar amsa. In an zo kiyama Allah ya tambaye mutum me yasa ya kai kaza, sai ce Allah karanci saboda kai mai karanci ne, azimin azaba bai kara maka komi, kuma yafe bin bai kara maka komi, zaka kai Allah mai karanci ne. To sai malake so ya ce mu idan aka koma tafsirin wannan ayar da Allah ce bi rabbikal karim, shi alkarim kinna ai shine Allah ya fassara ya ce allazi khalaqaka. Waye alkarim? Sai ce wanda ya halicce ka. Allah yana son maka cewa ƙarancin da shi Allah ya yi maka shine na halittarka, halittarka da Allah ya karanci ne. Fasawwaka, kuma ya daidaita ka, fa'adalaka, kuma ya tsara komai a inda ya kamata ya zamantu. Da Allah ya ga dama sai Allah shi maka kunne bayan kwatta, sai ai maka ido guda tsakiyar kai, amma fa'adalaka sai ya daidaita ka. Ko kun fahimta? To wannan shine ƙarancin. To su kuma sai suka rusu suka fahimci a'a ai shi Allah mai karanci ne, ko da kai masa yana iya lafiya fewa. Kuma shi mutum mai karanci, al-insanul karim, duk abin da zaka yi masa baya waiwaye, ko duk abin da zaka yi masa baya waiwaye. Sai suka fahimci ai Allah su yafi ko akramul akramina ne, to dan kai masa ma, to Allah subhanahu wataala to zai iya yafe maka. Kaga da haka ne sai a ce ashe da Fir'auna da Hamana da Qaruna da suna Muruz duk sun tafi aljanna. Da haka ne da duk suna aljanna. Amma kuma wannan ba shi ba ne. Sai malaki cewa wa hadha jahlun qabihun, wannan jahilci ne mai muni, wannan jahilcin yayi muni. Wa inna ma gharrahu bi rabbihil gharur, alace abin da ya ruda da shi shine wanda yake rudarwa, wa huwa shaytan, shine shaytan. Allah ya kare mu. Da Allah ya taimuna ishara kan cewa kar ku yarda, wala yaghuranakum billahi al-gharur, kar ku yarda mai rudarwa ya ruda da ku shine shaytan. Yace wa nafsuhu al-ammaratu bisu, da kuma rayuwarsa wadda take umarni da mummuna aiki, wa jahluhu, da kuma wautarsa, wa hawahu, da kuma son bin zuciyarsa. Allah ya kare mu. Kuma Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya sanya albarka da alkhairi cikin abin da muka karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Anan ya kamata mu kwana, sai wani sati in Allah subhanahu wataala ya yarda sai mu ƙara akan zancen malam da yake ta musu raddi, gabanin mu zo mu ga bayanin da malam zai wani nan gaba kadan akan cewa wa'annan mutanen masu irin wannan fahimtar fa sun fi kowa shiga matsanancin hali a gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a zurriyarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, sai albarka cikin al'amuran wannan rayuwa baki ɗaya. Muna ƙara addu'a wannan damana da muke fuskanta, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin ta, dukkanin alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu da manoman mu baki ɗaya akan sa, shari kuma Allah subhanahu wataala ya kare mu shi baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu abun da yake mai amfani mai albarka. Allah ya kare mu da karatun da baya da amfani, baya da albarka, kuma baya da amfani. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.